Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mu ne maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518.
Bismillahirrahmanirrahim. Yarima Jawad kashi na 12. Wani daɗi ne ya ratsa zuciyar Jawad. Bala bai taɓa faranta ransa ba sai yau. Tunda Bala ya fara magana idanunsa a rufe yake. Dago kai ya haɗi kuma da gyara zamansa. Tar ya ɗaura idanunsa akan Bala da ke zaune. Sai da ya wani irin murmushi sannan ya ce, "Bala, na ‘yanta ka, na kuma biya maka aikin hajji na da kuma na kuma ɗauki ɗawainiyar aurenka, na kuma baka gidan da zaka zauna. Kai na daban ne yanzu a wajena. Tun da aka ɗaura mini aure, Arif shine kuma wanda ya fara faranta min rai da kuma kyawawan labari, sai kai Bala." Mutuwar zaune Balaye don jinin da ke kuma jikinsa ji yayi ma ya daskare. Anya abin da kunnensa ya ji gaskiya ne? Ɗago ido yayi ya kalli Jawad ɗin, wanda kuma shi ma ɗin Bala yake kallo. Bala gani yayi kamar magana ba daga bakinsa ta fita ba. Tsantsar mamakin da Jawad ya gani a fuskar Bala ya sa ya nanata masa abin da ya faɗa a baya. Fashewa da kuka Balaye don bakinsa ma ya gaza gode ma Jawad. Kuka sosai Balaye ba tare ma da Yarima Jawad ɗin ya lallashe shi ba. Sai da ya mai isarsa sannan ya fara magana muryarsa a shaƙe. "Ranka ya daɗe, godiya nake, duk da bakina ya rasa kalmomin ma da zai yi amfani wajen gode maka. Akwai alfarma da zan nema a wajenka. Dan Allah ka bar ni a matsayin bawanka. Ina son na dawwama ina maka hidima, ba na son rabuwa da kai, ranka ya daɗe." Cikin kulawa Jawad ɗin ya ɗauke idanunsa akan Bala ya maida fat ɗin Zaljamil. Ji yake ina ma za ta fito ya ganta. A jiya zuciya ya sauke sannan ya fara magana. "Muna tare Bala, babu wanda zai iya ɗaukar ɗawainiya ta sai kai. Ka san komai nawa. Da kai kaɗai na yarda, ina kuma ganin ‘yanta ɗan taka ba matsala ba ne." Bayan ya gama yi ma Jawad godiya, ya nufi bedroom ɗinsa don haɗa masa ruwan wanka. Zanjamil zaune a ɗakin nata tana jiran shigowar Arif da friends ɗinsa don ta ji muryarsu. Don ta ji muryarsu. Jin shiru ya sa ta sauke mayafin kanta tana ƙare ma ɗakin kallo. Babban ɗaki ne an masa decoration da Arabian furniture, design ɗinsu kuma irin na sarauta ne. Gefen cushion ne white color na kuma masa ado da golden. Sun yi kyau. A gefe wata kuma shegiyar plasma ce bango ɗaya ta cinye, kamar ta faɗo wa mutum don girma. A hankali Janjamil ke bin ɗakin nata da kallo, gaskiya iyayenta sun yi ƙoƙari. Wall clock ta kalla, ƙarfe 11 da minti 56 na daren. Hankalinta ya tashi, to ina Arif ɗin ya shiga? Ni Sumi na ce yana wajen matarsa suna ƙarƙashewa. Wasa-wasa babu Arif, babu alamunsa. Gana haka yasa Janjamil ɗin ta fara shirin barci. Kayan jikinta ta cire ta nufi toilet don yin wanka. Bayan ta fito ne ta shirya cikin wasu tsadaddun sleeping dress red color, silk ce kuma rigar iya gwiwa ta bi jikinta ta lafi. Duk surorin jikinta ya bayyana. A hankali kuma ta taka gaban standing AC ta rage ta nufi bed ta kwanta. Tunanin inda Anna take Zaljamil kuma ta fara yi. Ba dai Anna ta tafi ba, don ba ta tunanin akwai wanda ya yi saura a gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina Arif ya shiga ne? Anya ba za ta kira gida ta sanar da su ba? Wata zuciya ta ce ki bari an jima, ko kuma akwai abin da ya tsare shi ne bai shigo da wuri haka ba. Phone ɗinta ta jawo ta hau online. Message ne suka fara shigo mata na congratulation a wani group da take ciki na classmate ɗin da take a Qatar. Da ta gama kuma yi musu reply ta sauka, zuciyarta fal damuwa dan mazal Jamil bata da tsoro, haka yasa ta yi kwanciyarta tana jiran dawowa Arif ɗin. A haka bacci ya sauke ta ya ɗauke ta. Arif da Zara kam sun raya daren su sosai cikin farin ciki da ƙaunar juna. Da yake Zara duk wayewarta bata taɓa yarda wani ɗa namiji ya kuma kusance ta ba. Haka yasa Arif da ya ɗan Taɓa bariki ya birkice mata gabaki ɗaya. Su Zara an sha kuka kamar rai zai fita, sai da kuma suka raya daren sannan suka yi bacci. Washe gari kuwa Jawad ya tashi da asuba, ya yi wanka, ya shirya cikin jallabiya, ya fito zai nufi masjid. Kamar yadda suka saba, yana fitowa ci karo da Bala a tsaye yana jiran fitowar tasa. Durƙusa Bala ya gaida Jawad ɗin, bayan ya amsa masa cikin kulawa suka nufi masallacin. Bayan sun idar ne Yarima Jawad ya hango Grandpa a gefe yana tasbihi, wajen sa ya nufa, fuskar sa ɗauke da fara'a. Grandpa na ganin Yarima Jawad ya nufe shi, yayi kicin kicin da fuska. Ganin hakan bai hana Jawad ƙarasawa ba. A gabansa ya zube yana dariya ganin yadda Grandpa ɗin ke cin magani. Zama yayi a kusa da shi ya fara gaida shi. "Grandpa nawa nawa ni kaɗai." Hararsa Grandpa ɗin yayi, "Ina ka bar Zaljamil da zaka ce naka kai kaɗai?" Dariya Jawad ɗin yayi, dan dama ya san za su fafata da Grandpa saboda abin da ya masa sai da ya janyo ya yi rashin lafiya. "Dan nema, wato kana so kana kaiwa kasuwa ko? Yanzu ba dan na tumbure ba da tuni ka rasa farin cikin ka ko? Zanjamil alheri ce a tare da kai, na daɗe da gane hakan. Buri na ya cika Jawad, dama shi kaɗai ne ya rage mini a duk burin a cikin burinka, sai kuma fatan na cika da imani." Cikin barkwance Jawad ya ba Grandpa haƙuri abin da jika da kaka. Tuni kuma Grandpa ɗin ya saki jiki suka yi magana da Jawad. Nasiha sosai Grandpa ɗin ya yi masa akan ya riƙe Zaljamil da amana, ya ba ta duk wata kulawa da ta kamata. Nasiha da ta ratsa Jawad, sai dai a zuciyarsa ba shi da wani buri da zai ba mu Zaljamil damar shiga rayuwarsa. Kamar yadda ya yi alkhairi ba zai taɓa bayyana mata yana son ta ba. Kamar yanzu ma kam haka za a yi. Lokacin bayyana mata soyayya bai ba, so yake yi sai ta gama kamuwa da sansa shi ma, don za ta fi sanin darajar su. Za ta fi sanin darajarsa. Sallama ya yi ma Grandpa ɗin. A nan Grandpa ya bashi saƙon gaida Janjamin. Kaji Yarima Jawad da wani zance kuma. To amma bari dai mu ci gaba da bin su don mu ji wanda zai faɗo ƙasa. Wani doguwar miƙa ce Zanjamin ɗin ta yi tana kuma salati. A hankali ta fara buɗe idanunta, a zabure ta miƙe zaune ganin gari ya yi haske. Phone ɗinta ta da ke a gefenta ne ta jawo. Ta duba time ɗin, ganin lokaci ya sa ta fito da idanunta waje. A tsorace ta sa hannunta ta dafa kanta. "Oh my God, yau wane irin kuma bacci na yi? A ce har 12 p.m. tana kwance." Za ta iya cewa ma rabanta da bacci irin haka tun kafin ma a fara shirye-shiryen bikinta. Addu'a tashi daga baccin ta ta fara duba ɗakinta. So take yi ta ga alamun Arif ko ya shigo ɗakin da tana bacci, amma yanda ta kwanta haka ta tashi. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta fara nanatawa a ranta. Me yake shirin faruwa da ita ne? Ina Arif yake? Kar dai sace shi akai. Zuciyarta ta gama yarda da Arif ya bata. Haka ne yasa ta ɗaura hannunta aka ta fara kuka. Shikenan ni Zaljamil na shiga uku. Ya Allah ka bayyana Arif, Allah ka sa yana hannun nagari. Ni kam dariya Zaljamil ma ta bani. Ya za a ce saurayi kamar Arif ya bata? Kukan da Amna ta ji shi ya sanya ta fito daga kicin da gudu ta nufi ɗakin Zaljamil ɗin. Hankalinta a tashe, murɗa handle ɗin Anna ɗin ta ta faɗa ɗakin. Wajen Zaljamil ta nufa da ke rusar kuka mai ban tausayi. Cikin kiɗima Anna ɗin ta fara tambayar Zaljamil me ke faruwa. Rungume Anna Zaljamil ɗin ta tana kuka. Cikin shekar kuka Zaljamil ɗin ta fara yi ma Anna bayani cike da shagwaɓa. "Anna, ya Arif bai dawo ba, tunda aka kawo ni ban gan shi ba. Anna, zama na yi jiran nasa har bacci ma ya sace ni. Yanzu ma na tashi kuma ban gan shi ba." Ta sake fashewa da kuka. Turƙa shi. Anna ta ce a zuciyarta, wato dama Zaljamil bata san Yarima Jawad aka aura mata ba, lallai akwai matsala. Dama ta san Jawad ba zai zo wajen Zaljamil ba saboda ba ita yake so ba, dole aka yi masa. Jin Anna ta yi shiru ne yasa Janjamin ɗagowa ta kalle ta, fuskar sharkaf da hawaye. Basarwa Anna ɗin ta fara tafa hannu. "Kai, amma Arif da shiriri ta yake. Ai na zata ya miki waya tun jiya." Zanjamin ta tsaida hannayenta ta zuba wa Anna ido tana kuma sauraron ta. Anna ta ci gaba, "Jiya bayan na fita waje sun zo da abokanansa. Ina tsaye ina gaida shi ne aka masa waya hajiyarsu babu lafiya, an kwantar da ita a asibiti. To shi ne fa hankalinsa ya tashi ya fita, bai faɗa miki ba." Ajiyar zuciya Zanjamil ɗin ta sauƙi, wato Allah sarki, ai bai faɗa min ba, shi ya sanya ma hankali na ya tashi. Allah ya bata lafiya. Amin, Anna ta amsa. Anna Zanjamil ta kalla. "Anna, yaushe ne za mu je duba ta?
Wani zufa ne kuma ya yanko wa Anna ta fara magana. "Haba Zanjamil, wa ya faɗa miki amarya na fita? Ai ita kanta mara lafiya idan ta ji cewa kin je ba za ta ji daɗi ba." "Shikenan Anna, Allah ya bata lafiya ɗin." "Amin," Anna ɗin ta kuma amsawa. Anna ta ba wa Zaljamil labarin nan ne don wai ta kwantar mata da hankali, sai dai abin da Anna bata sani ba, tarewar Arif a kusa da gidan Jawad. Shin Arif da Zara za su ƙi shiga fat ɗin Zaljamil ne ko yaya za ta kasance? Wayarta ta ɗauka za ta kira Arif, Anna ta lura. "Gimbiya, mai zaki?" Kallon Anna ta cikin sanyin murya ta ce, "Kiransa zan yi, Anna." Ƙirjin Anna ne ya buga ta kalli Zaljamil ɗin. "A'a Zaljamil, ni dai a gani na kar ki kira shi saboda bai kira ki ba. Ina tunanin yana wani abin ne shi ya sanya kika ji shi shiru. Amma na san duk inda yake hankalinsa yana kan ki, Gimbiya Zaljamil." Sanyayyen ajiyar zuciya Zanjamil ɗin ta sauke, ta ɗauke phone ɗin a kunnen nata, ta fara ƙoƙarin tashi a bed ɗin. Ya tsaya fuska ta yi jin kuma cikinta ya murɗa. She is feeling hungry, Anna ta kalla. "Anna, yunwa nake ji." Baki Anna ɗin ta washe. "Gimbiya Zanjamil, ai dole ki ji yunwa. Gaskiya kin sha bacci, dubi a rana ta yi." Sake kallon window Zanjamil ɗin ta yi. Rana ta fito ta haske a duniya gabaki ɗaya. Sake kallon window Janjamil ta yi, rana ta fito har ta haske duniya gabaki ɗaya. "Ai breakfast ɗinki ya kammala, sai ki wanka ki zo ki ci." "To Anna." Miƙewa Zanjamil ɗin ta nufi toilet, sai da kuma ta ɗauki wajen 30 minutes tana wanka sannan ta fito ɗaure da towel a ƙirjinta. Mirror ta nufa ta fara shafa light makeup ta yi, ta nufi gefen bed ɗinta ta duba kayan da Anna ɗin ta zubo mata. Wani Swiss lace ne mai kuma tsadar gaske, an mata ɗinkin riga da skirt, sun kama ta sosai sun kuma bayyanar da tsantsar kyan Janjamil. Ɗauri ta kashe ta kuma ɗauki chewing gum mai ƙamshin pineapple ta zuba a bakinta tana tamna a hankali. Dining area ɗin ta nufa, nan ma ya ji kayan alatu ya kuma tsari iya tsaruwa. Tana fitowa kuyangi suka fara bajewa suna gaishe ta. Da sakin fuska ta amsa musu. Falo ɗinta ta kuma ƙare makallo, shi ma ya tsaru, an mashi decoration har ma ya so ma yayi yawa. Ko ina fes, sai kuma ƙamshi da ke tashi. Murmushi Zanjamil ɗin ta idan tana son ta ga ko ina tsaf kuma tana son ƙamshi. Kuyanga ɗaya ta ja mata kujera ta zauna cike da ƙasaita, ɗaya kuma ta yi serving nata abinda take so. Bayan ta kushi ne ta nufi falo ta zauna, kuyangin ma suka zauna a ƙasa. Yarima Jawad zaune a fada gaban mai martaba, sanye yake da wani irin yadi irin sharsharan nan ash color, kansa da hula, sumarsa kuma ta kwanta luf, yayi kyau sosai. An gaida Yarima mai jiran gado. Bai kalli inda suke ɗin ba, bai kuma ansa ba. Ya gaida sarki cikin kulawa, mai martaba ya amsa. A hankali ya fara magana cikin ta irin ta sarakuna. "Yarima Jawad, na kira ka ne don in sanar da kai ya kamata ka karɓi hospital ɗin nan da na sa aka gina maka, ka ci gaba da kula da shi. Don dama na rabo ka ne daga London don ka taimaka wa talakawanmu na nan." Mamaki bayyana a fuskar Jawad, ya kalli sarki. "Ranka ya daɗe, dama ai an gina hospital ɗin ne?" "Eh Yarima, na sa an gina hospital, an sa masa sunan kai da Zaljamil, J&Z Special Hospital." Jiya gabansa ya faɗi jin sunan Zaljamil, beautiful face ɗinta ma ya bayyana a fuskarsa. Wani smile ya sannan kuma ya gyara zama ya kalli sarki. "Na gode mai martaba, na gode mai martaba, Allah kuma ya ƙara girma da ɗaukaka." "Amin," sarki ya amsa, fadawa ma suka amsa ga baki ɗaya. Tashi yayi bayan kuma sun gama magana ne da sarkin, nan da one week zai fara zuwa aikinsa. Tafe yake ya nufi part ɗinsa, Bala na biye da shi. Phone ɗinsa da ke hannun Bala ta fara ringing. Bala ya duba ya duba ya ga Arif. Cikin sauri ya ɗaga don kare ma katse, ya miƙa Jawad ɗin. Karɓa Yarima ya kara a kunnensa. "Ango, ango, ango na amarya," Arif ya fara tsokanar Jawad. Murmushi Jawad ya wanda sai da beauty point ɗin shi ya lotsa, ya kuma fara magana. "Arif, ya aka yi ne? Ai ban yi tunanin zaka kira ni ma yau ba, don na san ana can ana kwasar soyayya." Arif da ke zaune a falonsa, Zara rungume a kirjinsa, ya ƙara matse ta a jikinsa yana dariya. "Ai Jawad, ai kai ma ka san faɗa ɓata baki ne. Ya amarya Zaljamil?" Sai da Jawad ɗin ya ɗauke wuta ya saci kallon Bala, dan ya san bai ma ga Zaljamil ɗin ba, amma kuma bai san dalilinsa na yin haka ba. "E, tana lafiya." To ka gaida ta. Dama ina son faɗa maka ka shirya za mu je gaisuwar surukai da yamma." "Surukai?" "Eh, surukai mana." "Gaskiya Arif, baka da hankali.
Mom da Dad ɗin zan je gaisarwa? Gaskiya ba zan iya ba, sai dai na raka ka mu gaida Alhaji Zaharaddin kawai. Ok, babu damuwa tunda ka zama ɗan kanka. Su ɗau 'yar tasu su baka, ka ce ba za ka je ka gaida su ba. Ka shirya kawai malam, dole ne fa mu je. Shiru Jawad ya yi jan hakan. Arif ya kashe wayar tasa don ya san Jawad ba zai ce ya yarda ba za shi ba, amma kuma shirinsa ya tabbatar masa da ya gamsu. Alhaji Zaharaddin suka fara gaisarwa, sannan kuma suka nufi part ɗin su Jaljamil. Mom zaune a falo ita da Nawal. Nawal na ta zuba mata rigima sai an kai ta wai wajen Zaljamil. Tana cikin bata haƙuri ne akan ta bari kuma an jima za ta sa a kai ta ɗin. Suka ji muryar Jawad da kuma gudu Nawal ɗin ta nufe shi tana, "Oyoyo uncle, wallahi sai ka tafi da ni gidanka na ga Anti Zaljamil." Sai hawaye kuma. Ɗaukar ta yana share mata hawaye, "Haba Nawal, in dai akan zuwa ne to karki ƙara kuka, da ke zan tafi, kin ji ko?" Peck ta kuma bashi a kumatu, "Thank my uncle, that is why I love you." Sauke ta yayi ya kuma nufi cikin falon dan Arif da sauran friends ɗinsu har sun zauna. Bajewa yayi a ƙasa ya gaida mom kansa a ƙasa. Kunyar mom yake ji. Bayan kuma sun gaisa suka yi sallama suka tafi tare da Nawal ɗin. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.